Barkanmu masu kallo da sake saduwa a cikin shirin namu na Kannywood a yau. Shirin da muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki daga masana'antar Kannywood wayanda suka hada da jarumai, masu kula da hada-hadar shiri wato producers, sannan masu ba da umarni wato directors, har ma da mawaka da duk wani wanda yake da alaka da masana'antar Kannywood. A wannan makon ne Hafsat Ibrahim zan kasance da ku a cikin wannan shirin, inda muka samu damar gayyato mana Al'amin Ciroma, wato kakakin ƙungiyar MOPPAN, ƙungiyar da take ƙoƙarin ganin ta tsaftace masana'antar Kannywood, kuma ya kasance directors, kuma a wani fannin ma jarumi, sannan kuma yana rubuta shi kan shi fim ɗin ma. Kai ku biyo mu wannan da ma wasu batutuwan dangane da bakon namu na wannan makon, ku biyo mu domin jin yadda tattaunawa tamu za ta gudana tare da shi. To masu kallo da sauraro, barkamu da sake dawowa inda yanzu shirin namu zai fara. Kafin nan bari in gabatar mana da bakon namu. Barka da zuwa yanka ya daɗe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To na san dai ga masu kallo wannan ba fuska ka ba ɓoyayya bace ba gare su. Amma kuma a ɗan taƙaice, wane ne Al'amin Ciroma?
To alhamdulillah, jama'a assalamu alaikum a karo na biyu. Sunana Al'amin Ciroma, ɗan asalin jihar Adamawa.
Masha Allah.
Wanda kuma mazaunin jihar Kaduna. Kuma ina daga cikin, kamar yadda kika gabatar, ɗaya ne daga cikin wasu masu ƙananan mukamai a cikin masana'antar Kannywood. Darekta ne, mai ba da umarni kenan, kuma mai fitowa.
Jarumi dai, kai tsaye jarumi, dan mu a jaruman ma muka fi sanin ka.
Sannan kuma ana ɗan taɓa rubuce-rubuce akan harkar fim da sauransu.
Masha Allah. To ranka ya daɗe, duba da cewa abubuwan da ka lissafo suna da yawa. Amma kafin mai nisa a tattaunawar tamu, dama mutum yakan haɗa wa'annan abubuwan ka rubuta ka ba da umarni sannan kuma ka fito da a lokaci ɗaya.
Eh, duk abin yana tafiya ne akan abin da ake kira interest, wato kana sha'awan abu, kana son ka yi, to sai ka ga ka ɗauko abubuwa da yawa. In kika duba ba ma wai a masana'antar Hausa kaɗai ba, za ki ga ko a masana'antar Turai, kamar a Hollywood akwai babban jarumi Jackie Chan. To yawancin fina-finansa shi zai fito babban jarumi kuma yana director na wannan. A wani gurin ma shi ne ma mai shiryawa. A wasu lokutan ma yana cikin waɗanda suke rubuta labarin. So duk yana tafiya ne akan interest da abubuwa ne masu wahala ka haɗa su lokaci ɗaya. Amma akwai wanda zai ce yana son ya gwada basirarsa, sai ki ga kuma Allah ya taimake shi.
Duba da cewa an yi gwagwarmaya hakan a wannan bayanin da kai, an yi gwagwarmaya a masana'antar. Shin shekara nawa a cikin masana'antar nan ka ɗauka?
Well, abin yana da tsawo gaskiya, saboda mun fara kamar sha'awa ce ta rubuce-rubuce ta sa har na tsallako, na tsallaka zance na shiga cikin masana'antar fim. Don a baya muna da kamar ƙungiyar marubuta ta irin littattafan Hausa ɗin nan. To a nan muka fara muna rubuta littattafai haka dai da ake karanta, wanda wasu ke cewa littattafan soyayya ko kuma littattafan kasuwar Kano. To daga wannan muka fara. To littattafan ne yawanci aka mai da su fina-finai.
Fim.
Akwai wasu daga ciki kamar Inda So da Ƙauna, Aminu Mijin Bose, akwai irin su wannan In Ɓera da Sata, da kuma da littattafai dai da yawa waɗanda an ta juya su suka koma fina-finai. Amma tasirin masana'antar Kannywood ya faro ne tun daga waɗannan littattafan da ake ta rubutawa a lokacin. To daga sannan za mu iya cewa sai muka ga wasu daga cikin 'yan fim a Kaduna suka fara fina-finan wannan home video, wato na A'a, home video na ba tiyata ba.
Daɓe kenan ko? Na gida.
Eh, wanda ake kallo na fim.
Oh, na cassette kenan na gida ko?
Eh, na cassette a gida, wanda su ne kuma Kannywood. Sai kuma muka ji muka ga Kanawa su ma sun ɗauka, aka fara aka naɗa Kannywood.
To da aka fara Kannywood a shekarar 1999, sai muka ga dacewar to mu ma ta ina za mu ba da gudunmawa. Lokacin muna makaranta, amma still akwai wannan ra'ayin cewa bari mu fara mu ma mu shiga. To sai muka fara. Ba zan manta ba, fim ɗina na farko a shekarar 2000 na fara a matsayin director. Ni na rubuta labarin, na zama daraktan fim ɗin, sannan kuma ni ne kuma babban jarumi na fim ɗin. To a lokaci guda na yi wannan wani fim ake kiransa Ruɗani, wanda wannan ne fim ɗina na farko da na yi directing. A gefe guda kuma ina jarumin fim ɗin, kuma ina cikin marubutan fim ɗin. Kusan ni na rubuta labarin ma na wannan.
Labarin na fim ɗin kenan.
Eh.
A bayanin da ka bayar, na tsinci kenan masana'antar daga ma Kaduna ta fara. Ta Kannywood kenan.
Eh, daga Kaduna. Eh, ƙwarai da gaske.
A to ya aka yi Kanawa suka ƙwace muku ne?
Ba ƙwacewa suka yi ba. A zahiri a Kaduna aka fara home video na fim ɗin Hausa. Akwai lokacin nan aka yi wani fim ɗin Shamsiyya tun a 1997 zuwa takwas aka yi. To daga nan fim ɗin ya yi fice amma bai kai sharafin da kowa zai sani ba, sai aka koma Kanawa kuma a nan a Kano sai aka yi Turmin Danya a shekarar 2000 da 1999 na su Ibrahim Mandawari.
Na su Iyanta ma ko? Oh.
To a iya ce to a lokacin da aka yi, to su abin da suke faɗa shine a nan ne a Kano aka fara hada-hada da za a mai da fim ya zama okay yanzu za a je a gurza kasasuwan bidiyo a fara sayarwa. To da aka fara haka shine kuma ganin Kano dama ko Kanawa, Kanawa duk wanda ya zo gurin ku sai ku ɗauka kawai dama a Kano ake abubuwan ku.
Garin kasuwanci ne. A Kano ake. Eh, a haka sai muka ƙwace sarauta tunda yanzu dai Kannywood ake cewa. Dan idan aka ce arewacin Najeriya ma Kannywood ake cewa. To duba da cewa mun ɗauko abin tun daga bigire, yanzu idan muka ce ka lissafa adadin fina-finan da kai za su iya irguwa?
Mm. To Malama Hafsa, zai wahala a zama ɗaya mutum ya ce, amma dai fina-finan suna da yawa don sun haura 100 zan iya cewa.
Da yawa kenan.
Amma fim ɗin farko dai da na yi a matsayina na director shine wannan Ruɗani. Daga nan na yi irin su Sara da Sassaƙa, na yi irin su Fauziya, irin su Daren Farko, irin su Dabdala, irin su Ta Faru Ta Ƙare, irin su Sassauci.
Mm. Mm. Mm.
Ga su nan ina tuna su kaɗan kaɗan.
Eh, ai dama mu taken shirin namu shine Kannywood a yau.
Mm.
Mu tuno baya kuma mu tuno maka da gaba.
Eh, eh.
To, duba da cewa ka lissafo wasu daga cikin fina-finan. Idan ka duba yanayin fina-finan da da kuma yanayin fina-finan yanzu, wane ci gaba aka samu?
Mm. Cigaban yana da yawa domin gaskiya a da da yanzu ba ɗaya ba ne.
Hmm.
Cigaban idan na ce zan bayyana wataƙila sai dai mu je mu dawo.
Ba lokaci.
Amma cigaba da aka samu kaman bambancin sama da ƙasa ne.
Mm. To ai tunda an samu ci gaba a masana'antar haka ake so, masha Allah.
Mm.
Duba da cewa a da a shekarar kamar yadda ka faɗa tun 1900 ake da kuma a shekarar yanzu.
Mm.
Wane lokaci ne jarumai suka fi shan wahala? Na yanzu ko kuma jaruman da? Duba da cewa kai ma jarumi ne a da kuma har yanzu ma jarumi ne. Su waye suka fi shan wahala, na da ne ko kuma na yanzu?
Mm. Eh, shan wahala ta fuskoki biyu ne. Shin shan wahala wajen aiki, a ce misali yanzu an zauna za a yi shooting, to a da an fi shan wahala misali.
Mm. Mm.
Za a iya cewa in an zo da kamara wataƙila kayan aiki ba su da inganci, sai an kai an kawo, sai an ciza an hura an yi nan an tafi. Amma a yanzu kana zaune a gidanka, idan kana so ka tsara wani abu da kwamfutarka za ka gama wasu ayyukan a kusan kashi 60 a cikin kwamfuta ka gama komai, da ka zo kawai wani ɗan abu za ka ɗora a kai.
Mm.
Akwai yanda za ka yi a da in ka ga dama in ma mutum bai iya tuƙe a da dole in za a yi tuƙin mota sai jarumi ya iya. Amma yanzu ko baka iya mota ba ko jirgi ne za a zo a zauna illa iyaka kamar nan sai a sanya jan abunan koren background da an zo an yi sai a yi a chroma a yi komi.
Mm. Za a ɗora mutum ne. Mm.
Hatta yaƙi Za ga kamar da gaske, kamar irin ma ga mutum yana iyo a cikin teku, an gan shi cikin Bahar Maliya, alhali kuwa wani ɗan ruwa ne haka za a samu iya ƙirji, amma sai a ga kawai kamar to duk wannan in ta wannan fuskar ne, kin ga ai an samu ci gaba, ba a shan wahala a yanzu.
An samu ci gaba. Madalla. To tunda dai mun ɗauko magana ne akan gwagwarmaya da aka ɗauko yi a da, shin a fina-finanka na baya da na yanzu wanne ne zaka iya cewa shine bakandamiyarka? A na bayan ne da bakandamiya ko kuma a na yanzu?
To in aka ce bakandamiya daban da kuma fina-finan da suka yi shuhura daban. To in aka ce bakandamiya, to ba ni da bakandamiyan da ya wannan ya fi Ruɗani fim ɗina na farko. Saboda a nan ne duk wani abun da ke ƙwaƙwalwata na fito da shi a aikace na yi. To inda na fito da jaruma guda sai ta fito a matsayin mutum biyu. Kuma na nuna ta gata tana tsaye a nan sunanta Binta, a nan kuma sunanta Hajiya Fatima. Kuma suna kallon juna alhali mutum mace ɗaya ce.
Mutum ɗaya ce irin na dai ƙasashen da aka ci gaba. Haka ka raba.
Eh, to kuma da wannan na fara fim ɗina.
Masha
Shi ne Ruɗani. Idan ta fita, idan Hajiya Fatima ta fita, to sai mijinta a wata unguwa sai ga Binta, ita kuma budurwa ce bata taɓa ma haihuwa ba. Sai ya ganta da namiji, sai ya ɗauka matarsa ce. Kuma yana dawowa bai san ta fita ba, ya zo ya tarar ba ta gida. In ta dawo su yi ta rigima. Alhali ko dukkansu ba ɗaya suke ba.
To tunda mun zo kan maganar fim ɗin ne, me ya ja hankalinka a lokacin ka yi wannan ruɗanin? Duba da cewa lokacin da ba lokaci ne kamar irin yanzu da aka ce za a iya ganin abubuwa ne da za a ba da, za ka iya cewa ka gani a wani gurin yasa ya ja hankalinka kai. To me ya haddasa wannan ruɗanin? Kuma shin mai fashin baki ma dai akan fim ɗin? Ita ɗin ce da gasken ka raba ta gida biyu, ko kuma yadda ka faɗa ci gaban ne da aka samu ka kwaikwaye ta ka ƙara makalawa, yaya abin yake?
Ba ita ba ce. Kawai an yi dai irin kamanni ne. Kin san an ce yanzu a duniya kamar ke yanzu Hafsa, akwai mutanen da ke kama da ke sun fi mutum 100 a sassa daban-daban. Duk randa za ki haɗu da wata wanda ta yi kama da ke, zai ce ka ai ga kamanni kamar Zainab. Sai a kira ki da Zainab, sai ki ce ba ni ba ce, amma still wasu sai su ɗauka haka ne. To irin wannan ne. Kuma labarin ya faro ne tun daga irin rubuce-rubucen da muke yi na littattafai. To daga nan ne na yi conceiving wannan idea ɗin akan cewa a wani gari akwai wata Hajiya Fatima daban da mijinta Alhaji Tanko daban. Sannan kuma akwai Binta, ita kuma da mahaifinta da iyayenta da komai ba ta yi aure ba. To sai kuma aka rinƙa samun takun saƙa a tsakaninsu. To ta nan muka building labarin ya tafi har inda aka warware wannan ruɗanin da ya samar, don an samu takun saƙa sosai. Sai da aka ɗauko ga Hajiya Fatima tsaye ga Binta tsaye. Suna kallon juna lalle kuma sun yi kama. Sai dai in mutum ya duba da kyau zai ga ita Hajiya Fatima a matsayinta na matar aure ai babba ce. To ita kuma Binta tana da wani ɗigon baƙi haka a daidai haɓarta haka abin nan, haɓa haka take da
An dai sha wahala a fim ɗin tunda nemo mutum biyu ai wahala ne.
An sha wahala. Yawwa.
To bari mu je ka cokan kan ƙungiyar ku ta MOPPAN. Duba da cewa ƙungiyar za mu iya cewa kun haɗa jigajigan cikin fim, me ya ja hankalinku kuka yi wannan abin na kafa wannan ƙungiyar?
Ita MOPPAN ita ce ƙungiya, ita ce kamar uwa ta ƙungiyoyin duka 'yan fim. A cikin fim akwai ƙungiyar 'yan wasa, akwai ƙungiyar daraktoci, akwai ƙungiyar masu shiryawa, akwai ƙungiyar masu ɗaukar hotuna, akwai ƙungiyar masu girki waɗanda suke girkin abinci, akwai ƙungiyar masu kwalliya, akwai masu rarraba kayayyaki, akwai ƙungiyar teloli, akwai ƙungiyar masu sufuri, masu mota.
Abinci kenan.
Duka akwai su a cikin fim. To in aka haɗa su gaba ɗaya, ita kuma MOPPAN ita ce uwarsu gaba ɗaya. To don haka da ƙungiyar daraktoci, da ta 'yan wasa, da ta masu shiryawa, da masu zuba jari, sai sun haɗu suke shiga cikin MOPPAN sai su zama MOPPAN. Da haka ƙungiyar MOPPAN tana da wakilcin waɗannan ƙungiyoyi, a ce ga memba daga ƙungiyar daraktoci, nan kuma ga memba daga ƙungiyar 'yan wasa, nan ga memba daga kaza, to su ne za su haɗu sai su zama MOPPAN. To ita MOPPAN ita ce uwa.
Ita take tafiyar da harkokin fina-finai musamman a arewa. A wasu sassan Najeriya akwai su IMPAN, su ma suna gudanar da harkokin ƙungiyar 'yan fim a kudanci.
Kudanci kenan.
Akwai OMPAN, akwai su irin waɗannan. To a arewa MOPPAN ita ce uwa.
To da fatan wani makon zaka samu damar ba mu dama mu je mu gayyato ƙungiyar don masu kallo su gani da idonsu.
Insha Allah.
Tunda muna harkar ne ta masana'antar gabaki ɗaya. Kai haƙuri. Na san da ni da masu kallo mun zo gaɓar da Bahaushe ma ya ce ana barin halas don kunya, amma kuma wani abun kakan faɗe shi ne saboda idan bigiran shi ya zo. To, kana daga cikin jaruman da suka auri abokanan sana'arsu.
Ƙwarai.
Duba da cewa shekaru da dama kun shafe kuna tare da abu matarka. Ba a taɓa jin wani hayaniya a social media ba? Ba a taɓa jin wata hayaniya da wani zai iya cewa akwai matsala ba. Don ba zan manta ba, akwai wanda muka tattauna da shi a wannan zauren nawa, ya ce aurenku yana daga cikin auren da ya burge shi a masana'antar nan ta Kannywood. Sai kuma kwatsam muka zo muka ji an rabu. Me ya faru?
Gaskiya ne. Hajiya Hafsa, ai duk abin da aka ce fararre ne to ai yana da iyaka.
Haka ne kuma.
Kamar yadda kika faɗi, babu wanda ya ji wai me ya je ya dawo. Ana nan dai kawai sai aka ji kwatsam an shafa fatiha an tashi daga karatun. To abin da zan ce kawai, wani lokaci kana naka sai ka ga kuma akwai abin da Allah ya tsara maka. Aure dai ibada ne. Yanda ya zo haka dole ne mutum zai zauna da matarsa ba don wani abu ba, ba don nuna bajinta ko wani abu ba, sai don ibada. To ibadar kuma ba a yin ta da son rai sai yanda Allah ya ce. To a lokacin da aka yi aure an san sanda aka fara, ba a san sanda zai ƙare ba.
Haka ne.
Kawai a taƙaice lokaci ne ya zo kawai kwatsam sai muka ga Babu wani, babu wani.
Ba dai wani dalili. Wa'adin ne ya ƙare. Amma kuma ana sa ran za a iya dawowa.
Eh to kamar yadda mutum bai san me zai faru gobe ba ai ba zai iya sanin me zai iya wannan ba.
To Anti Wasila, a dai yi haƙuri duba da cewa akwai zuri'a, kuma mu ma muna fatan Allah ya albarkaci zuri'a ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. To da wannan za mu je ga gaban mu ta ƙarshe kafin mu je hutun rabin lokaci. Idan ka kalli masana'antar nan tun farko ta ɗauko tana tangal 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 tangal. Wane yunƙuri ƙungiyar ku ta MOPPAN take yi ganin cewa kun tsaftace ta, duba da cewa ku da kuka tashi a MOPPAN ɗin nan ba arewa, ba iya Kaduna kuka duba ba, ba iya Kano kuka duba ba, gaba ɗaya arewacin Najeriya kuka duba. Me kuka yunƙura, me kuka tanada? Kun san makaho ya ce idan kaga ana wasan jifa to na tara dutsuna ne.
Eh to gaskiya ne.
To me kuka tanada, ko mu bari in mun dawo?
To ai ita MOPPAN ƙungiya ce da ta game ko'ina. Kamar yadda kika faɗi ba Kano da Kaduna kaɗai ko Jos ko Sokoto ba. Arewacin Najeriya ne baki ɗaya, jihohi 19 har da babban birnin tarayya. To kin ga a iya cewa in kika haɗa ya zama 20 kenan ko? To ko'ina akwai wakilai. Akwai kuma inda MOPPAN take da sharafi. So abin da MOPPAN ta ɗora, abubuwan da MOPPAN ta ɗora kanta a kai shine akan a zo a gudanar da harkar masana'anta daidai yanda ya dace. Idan waɗanda suke kutse suke shigan burtu suke shiga da rigunan 'yan fim su aikata wasu abubuwa, a san yanda za a yi. In ba a manta ba, a kwanakin nan da Sheikh Daurawa ya yi murabus daga kujerarsa ta hukumar Hisba.
Tabbas.
To wasu suna tunanin a lokacin 'yan fim ma za su yi tsalle kamar yadda waɗanda ake zargi cewa 'yan daudu.
Sosai ma sai muka ga har yanzu ba wanda ya fito hasali ma suna daga cikin waɗanda suka dinga ba wa malam haƙuri cewa su dawo.
Yauwa, masha Allahu. To kin ga ai wani zai ɗauka kamar yadda wasu da ake zargin 'yan daudu sun je har da fashe-fashen ofis, wataƙila 'yan fim ma za su zuba ruwa a ƙasa su sha. To amma ƙungiyar mu ta MOPPAN ita ta fara tun kafin ma wani ya tanka a Najeriya. Ƙungiyar mu ta MOPPAN ta fara fito da sanarwar cewa malam fa uba ne a addini.
Tabbas.
Eh mun ji za a iya masa abin da bai ji daɗi ba. To a matsayinsa na uba kar ya fushi ya dawo ya yi gyaran. Muka kira kuma da shi kansa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya dubi wasu irin ayyuka da shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake yi, kada ya kau da kai, kada a sa son rai, a dawo addini ake. Mu a wajenmu a MOPPAN mun kalli Yanda ya ƙudiri aniyar kawo tsaftace masana'antar, muna mara masa baya 100%. To don haka kin ga wanda ya ce zo mu ci tuwo, ai ya fi tuwon daɗi, ya fi tuwon muhimmanci, ya fi tuwon alheri. So don haka ita MOPPAN wannan yana ɗaya daga ciki. Muna yin tir da waɗanda ake gani a cikin kafafen yaɗa labarai na sada zumunta na zamani suke shiga da rigunan 'yan fim, suke cewa ai a 'yan fim kaza kaza, a samu wasu ma su sha ƙwayoyinsu su zo su ce ai mace ta wanke ido ta ce wai ai ta shiga fim an mata wani abu wai kan ta waye an yi kaza. Inda gaske ne a fito a kawo sunayen waɗanda suke wannan. Mu kuma abin da muke cewa har kullum ba za mu bari wake ɗaya ya ɓata gari ba.
Haka ne. Bari mu je hutu mu ɗan tsahirta, idan muka dawo duba da cewa ka zo gaɓar da masu kallo ma suna son wannan gaɓar. Bari mu je hutu, in mun dawo za mu ɗora. To masu kallo, ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Haba Bello, yanzu ko cewa aka yi yarinyar nan ta kama hanyar zuwa gidansu, ai bai ci a ce ta kai gidan ba.
Sai mu bi sawunta, ba mamaki gida ta tafi, za mu iya samun ta a hanya.
Gaskiya kai ma dai ka zo da magana. Ina ga hakan za a yi. Bara na ɗauko makulli sai mu tafi.
Barkamu masu kallo da dawowa, kada ku manta kuna nan a cikin shirin naku mai farin jini na Kannywood a yau, wanda ni Hafsat Ibrahim nake tattaunawa tare da Al'amin Ciroma akan masana'antar Kannywood da abubuwan da masana'antar take yi da ma ƙalubale tare da wasu hanyoyi da za a bi domin magance matsalolin da masana'antar take fama da shi. Kafin mu tafi mun ɗauko maganar yadda hukumar Hisba take fafatawa, za mu ce ko take fafatawa da 'yan fim.
Ƙwarai.
Duba da cewa a matsayinku na 'yan fim, ban ji an ce WOFAN ta fito ta ce wannan abin da 'yan kafin a zo kan 'yan TikTok, ka san 'yan fim hukumar Hisba ta fara gayyata. Amma sai wasu daga cikin 'yan fim suka nuna cewa su an musu gayyar a titi, an musu gayyar a kaza, an musu gayyar a kaza, an musu gayyar a kaza. Kai kuma ka ce kuna daga cikin waɗanda kuke mara wa tafiyar ta Daurawa baya. Kenan ba kwa tare da waɗancan da suka ce su an musu tarba a titi ne?
A'a, ai na gaya miki ita MOPPAN ita uwa ce. Ko ba haka ba? Sannan yawanci saboda abubuwan ya zama in baka cikin system ɗin ba za ka gane ba. To misali yanzu ita hukumar Hisba in ta tashi tunaninta shine da tambaya ta yi, shin wannan masana'antar su waye ke managing ɗin masana'anta?
Wato kamar in za ta shiga gida ta nemi iyayen gidan.
Ta nemi iyaye. To abin da ta yi shine sai ta gayyaci 'yan wasa. 'Yan wasa kuma kamar yadda na gaya miki a ƙungiyar 'yan wasa da ƙungiyar daraktoci da masu kaza da masu kaza su ne za su haɗu.
Daraktoci sosai da masu kaza da.
Ba ƙungiya ɗaya ce MOPPAN ba. Sai sun haɗu ne za su zama su ne ƙwaryar MOPPAN ɗin.
MOPPAN gabaki ɗaya.
To sai kawai muka ji an ce ana gayyatan 'yan wasa. Ina ruwan MOPPAN? Amma da cewa hukumar Hisba ta yi, to mu muna son mu zauna da masu ruwa da tsaki akan, domin fassarar MOPPAN shine Motion Picture Practitioners Association of Nigeria.
Da masu ruwa da tsaki.
Shine aka haɗa ya zama MOPPAN. Da hukumar Hisba sai ta ce to za ta yi haɗin gwiwa da MOPPAN domin kawo gyara.
A masana'antar.
Tana zuwa gurin MOPPAN magana ta ƙare. MOPPAN ce za ta ce okay to ga ƙungiyar 'yan wasa za mu gayyato wani, ga ƙungiyar daraktoci wani, ga kaza ga kaza ga kaza. To kin ga ai magana ta ƙare.
Sosai.
Hatta ma hadda wasu ƙungiyoyi ma masu zaman kansu waɗanda suke jibintar MOPPAN su ma za mu gayyato su. To a taƙaice abin da nake ƙoƙarin nuna miki shine ita MOPPAN ita ce take da alhaki a yanzu. Take da alhaki magana akan Kannywood ɗin gabaki ɗayanta. Ita ce take da hurumin da za ta tsaya ta shiga ta fita, ta kare, ta yi suka, ta fito da in ma mutum ake so a kama. MOPPAN ce take da 'yancin da za ta zo sai ta kawo ta sa a gurfanar da wanda ake nema. A kawo in ma zaman sulhu ne a zauna kamar yadda aka yi a baya. Duka manyan hukumomin rundunonin tsaro MOPPAN tana da alaƙa da su.
Alaƙa da su.
Shi ya sanya idan mutum ya fito ya muzanta wani ɗan fim, abin da muke cewa shine In ɗan wasa ne, to a je gurin shugaban 'yan wasa a sanar na wannan jihar.
Na wannan ɓangaren.
To shi kuma abin da zai yi, sai ya nemi shugaban MOPPAN na wannan jihar ya kai mashi. Shi kuma wannan shugaban MOPPAN ɗin zai sanar ma national, mu kenan a sama, cewa ga abin da ke faruwa a jiha kaza. Sai a bashi directives cewa to ya je hukumar kaza ko hukumar 'yan sanda ko hukumar DSS, duk sun san da mu, sun san da zaman mu. In na cin zarafi ne, a nemi a biya, a ƙwato ma mutum haƙƙin da aka take masa. To kin ga hatta su kansu hukumomi manya, don Hisba ba hukuma ba ce. Ko ta kama dole ta kai ma 'yan sanda. To hukumar 'yan sanda kan kacokan tana da haɗin gwiwa da MOPPAN.
Sosai. Mm.
Kin gane? To don haka kin ga mu ba mu da abin da za mu ce wai za mu kwarewa Hisba baya.
Mm. Mm.
Ba zai yiwu ba. Dole dai MOPPAN ta yi aiki da Hisba daidai wa daidai, ko ba komai ai mu musulmi ne.
Sosai. Mm. Sosai.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma muna da al'adu masu kyawun al'adu wanda musulunci ba su kau da kai a kai ba. To kuma abin da Hisba take so kenan.
Mm.
Da haka yanda take so ta tsaftace masana'antar, mu ke kan gaba wajen mara mata baya.
Mm. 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 To, tunda muna tattaunawa duba da cewa yanzu mu je ga gaɓar da me yasa a Labarina ka fito a Baban Lukman ko? Dan ni bana kallon fim ɗin, masu kallo ku yi haƙuri. Bana bin fim ɗin dan ma dai tambaya ta biyo ta kai ne. Ka fito wai a mai haƙuri kuma mai sanyi.
To haka labarin ya zo, kuma haka shi daraktan fim ɗin ya umarce ni, Malam Aminu Saira, sanda ya gayyace ni ya ce mun to ga role ɗin da nake so ka yi.
Mm. Mm.
To ban sani ba, watakila ya kalli irin yanayina da ɗan irin kawaicin.
Yanayinka ne haka? To wai menene ainihin sunanka a wannan Labari Na? Don kowa da Baban Lukman, Baban Lukman yake kiranka, ko baka da suna dama?
Ina da suna.
To ai ba a sani ba. Yau dai masu kallo sai ka gaya musu.
To sunana shine Alhaji Garbai.
Mhm. To kun ji masu kallo. Sunan fa Baban Lukman a shirin na mai dogon zamani Alhaji Garbai. Yanzu ina labarin ku ya tafi? Tunda yanzu kun yi baya. Ko kun gama, an gama zamanin ku?
Eh, to wannan mai shirya fim ɗin ya kamata duk ran da ya zo sai ki tambaye shi, amma abin da aka sani shine labarin ke kawo labari.
Mm.
An ɗauko labarin Sumayya da Lukman da Presido.
Mm. Mm.
Aka taho sai aka jono da Raba Gardama.
Mm.
To ana gab da za a warware sai aka ajiye wannan, sai aka ɗauko labarin Al'amin da Maryam da Jamila.
Gardaman sai aka wannan sai aka tsallaka wani. Mm.
To su kuma yanzu an tafi sarƙaƙiya. To kin ga ai labari dama fim kasuwanci ne.
Mm.
In ka dole za ka yi tunanin ta ina kasuwancinka zai wannan, kuma wani irin labari za ka yi.
Mm.
Ta yiwu tunda ni ba ni ne mai shiryawa ba, ta yiwu da ya taho a haka ya ɗauko labarin, in ya taho wani gurin watakila can ma zai ɗauko ya zo ya ƙarƙare, domin har yanzu ba a ga Sumayya.
Mm. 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 Amma ba wani ɗan labari da zan zaka ɗan labarta wa masu kallo?
Eh, ai ɗan labarin shine Sumayya ba ta yi aure ba, Lukman ya yi aure, abin da suka gani kenan.
Eh. Eh. To, sai kuma gashi an san ka a mutum mai haƙuri, mutum mai sanyi. A shirin ƴa mace sai ka zo ka sauya gaba ɗaya. Ka koma Malam Garba mai wake ko?
Mm. Mm.
Ya aka yi da ka sauya gabaki ɗaya daga mutumin kirki ka koma akasin haka.
To ai Malama Hafsa, akwai abin da ake kira characterization a cikin fim.
Ya ka ji abin? Mm.
Ma'ana yanzu ga wannan tsibin takardun da ke hannunki, in kika ce mun to ga role ɗin da zan yi.
Mm.
To abu na farko da zan duba, zan karanta me aka rubuta. To daga nan sai yanzu sai in fita daga yanda nake, sai in koma wannan mutumin da ake ba da labari a ciki.
Mm. Mm. Mm.
To hakan ta faru lokacin da ai na ji wani, dole mutum zai ji wani iri, amma da yake kawai ka ɗaukan ma kanka za ka yi, to sai kawai na kau da kaina duk sanda zan yi role ɗin na ƴa mace, to tunani nake ai ba ni ba ne, sai in samu natsuwa.
Amma kai baka ji wani iri a ranka ba? Mm. Mm. Mm.
To da haka ana sauke kamara sai in ji daɗi.
Mm. Mm.
Amma da an sa mun kamara, an sa mun costume, sai in ji wani ƙunci, saboda shi Alhaji Garba mai wake a cikin ƴa mace wani mutum ne ana iya kiransa azzalumi.
Mm. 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 Mm.
Gashi dai yana da dukiya, shine mai kuɗin ƙauyen, amma kuma yana da mata har biyu, kuma ya je ya auro wata ƴar ƙaramar yarinya, ƴar ƙarama wanda bai kamata a ce ta yi aure a daidai lokacin ba, ya hana ta karatu.
Mm. Ta yi aure ba. Mm.
Ya zo kuma
Ya zuba wa iyayenta kuɗi.
ya sa ya ba iyayenta kuɗi suka ba shi ita. Aka zo yarinya ta zo wurin haihuwa ta samu complications, Ta kamu da babbar cutar da ake ƙyama a gari, wato cutar yoyon fitsari. Sannan ya tsallaka da kuɗinsa, bai masa amfani ba, bai masa rana ba. Ya tsallaka ya ƙi ya taimaka mata. To a cikin haka shi ma sai Allah ya jarabce shi, ya faɗa cikin wata jarrabawa.
Musiba.
Ƙarshe ita kuma yarinyar wata ƙungiya ta zo ta taimaka mata har ta zo kuma ta warke daga wannan cutar, ta zo ita ce ƙarshe ta zo ta taimake shi.
Ta taimaka mata. To masu kallo da sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Kannywood a yau. A madadin bakon namu da muka samu damar gayyato shi ya so mana shirin namu na Kannywood a yau. Ni Hafsat Ibrahim da na shirya na gabatar, Al'amin Abubakar ya tsaya min a na'ura, nake ta ku kasance da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wasu sababbin batutuwan da ke faruwa a masana'antar Kannywood.